Shugaban Amurka Donald Trump ya ƙaddamar da sabon tsarin haraji wanda yanzu haka ya fara aiki a ranar Alhamis ɗin nan. Hakan dai na nufin cewa 'yan kasuwa a Amurka za su riƙa biyan ƙarin kuɗi wajen shigo da kayayyakin da suka siyo daga ƙasashen waje, kuma kimanin ƙasashe 90 ne wannan tsari ya shafa a yanzu haka. Tun bayan dawowarsa kan mulki a watan Janairu, Trump ya ƙaƙaba wasu haraji masu yawa, sannan kuma ya yi barazanar ƙarin wasu. Sai dai yanayin wannan haraji ya danganta da ƙasar da aka siyo kayan, kuma ake shirin shigar da shi Amurka. Ma'ana dai ƙasashen da Trump ke da saɓani da su za su fi fuskantar haraji mai yawa, inda za su biya kaso 50 cikin 100 kamar su Brazil, China, Canada da kuma India, yayin da ƙasashen da suka cimma yarjejeniya da Trump za a ɗora musu haraji mara yawa. Trump dai na da'awar cewa harajin zai ƙarfafa masana'antu da samar da ayyuka a Amurka, sai dai masana da ƙungiyoyi irin su IMF da OECD sun yi gargaɗin cewa wannan harajin zai rage ci gaban tattalin arziki a duniya, kuma hakan zai shafi ita kanta Amurka. A yanzu dai farashin kayayyaki a Amurka ya fara tashi, inda kamfanoni irin su Nike, Adidas da Mattel suka fara ƙara farashi sakamakon sabon harajin. Tun dai Birtaniya ta cimma yarjejeniya da Amurka domin samun rangwame, inda za ta biya kaso 10 cikin 100 na haraji, yayin da ƙasashen China da Mexico suka fara tattaunawa da Amurka domin gujewa ƙarin na haraji, yayin da India ke fuskantar ƙarin haraji da kaso 50 cikin 100, wanda zai fara daga ranar 27 ga watan Agustan da muke ciki, sakamakon sayan mai daga ƙasar Rasha. A ƙarshen Mayun wannan shekara dai wata kotun ciniki a Amurka ta yanke hukunci cewa Trump bai da ikon sanya wasu daga cikin harajin da yake ikirarin ƙaƙabawa. Sai dai wata kotun ɗaukaka ƙara ta ba da damar ci gaba da aiwatar da harajin yayin da shari'ar ke gudana. Donald Trump dai ya tabbatar da cewa wannan haraji zai taimaka wajen ganin 'yan ƙasa suna sayan kayayyakin cikin gida, sannan kuma zai samar da kuɗin shiga ga gwamnati. A yanzu dai kayan da aka ɗora wa haraji sun haɗa da ƙarafa da aluminium, wanda za a biya musu haraji na kaso 50 cikin 100. Sannan akwai harajin kaso 50 cikin 100 akan jan ƙarfe, wanda tun ya fara aiki tun daga 1 ga watan Agustan da muke ciki. Sai kuma harajin kaso 25 cikin 100 wanda yake akan motocin da aka shigar da su Amurka. Dukkan ƙasashen da ke cikin tsarin harajin za su biya matsakaicin haraji na kaso 10 cikin 100, sai dai baya ga ƙasashen da za su biya harajin kaso 50 cikin 100, ƙasar Afirka ta Kudu za ta biya kashi 30 cikin 100, yayin da kayan da aka shigo da su daga Vietnam za a biya musu kaso 20 cikin 100, sai kaso 19 akan kayan da aka shigar da su Amurka daga ƙasashen Indonesia da Philippines, yayin da za a biya harajin kaso 15 akan kayayyakin da aka siya daga Japan da South Korea. Abbas Abdulrahman, Kakaki 24.